Bayanan ministan shari'a na ƙasar Najeriya, ni ana tunani wannan wauta ne kuma akwai alamun rashin hankali. Me nake nufi a nan wurin? Yanzu don mutum yana da ciwon kai ko ciwon daji ko yana da hawan jini ko yana da ciwo na siga, sai a ce a aika da shi lahira a kashe shi saboda ya ɗan samu wasu rashin lafiya? In dai ba irin wannan misalin ba, wace hujja wani yake da ita a ce don misali kamfani yana da matsala ko na rashin biyan bashi ko na rashin bin wasu ƙa'idoji ko na rashin kwastomomi, sai a ce to ai maza a rufe kamfanin? Jam'iyya ƙungiya ce, ƙungiya kuma zo mu zauna zo mu saɓa ne. Duk duniya kuma ƙungiyoyin siyasa da kuma ƙungiyoyin zamantakewan ɗan adam ana samun matsala. Bahaushe yakan ce wai tsakanin harshe da haƙori ma akan saɓa, amma harshe bai cewa a datse shi a fitar da shi daga cikin baki. Hakanan da harshe zai ki tura ma haƙori ko haƙora abincin da za su tauna, ba haƙori ba zai ce a ɓamɓare shi a cikin baki ba. Ministan shari'a ina ganin ya kamata ya sake tunani a wannan shawara nashi. In aka ce za a aiwatar da wannan ƙuduri, tun aka yi wasa sai an rasa jam'iyyar ma da za ta yi mulki a ƙasar Najeriya. A wannan kotun koli ta Najeriya ba abin da za mu ce ma alƙalan sai Allah saka masa da alheri da suka yi rawan gani suka tsaya suka faɗi gaskiya. Shi wannan bawan Allah Nafi'u Bala da yake ta faɗi tashin yadda zai yi ya gurgunta tafiyan ADC, muna mashi addu'a Allah ya sa ya gane gaskiya gaskiya ne, ya ba shi kuma ƙarfin bin gaskiyan nan. Muna kuma mashi addu'a Allah ya sa ya gane ƙarya ƙarya ce kuma ya ba shi ƙarfin zuciyan guje ma wannan ƙarya. Amma yanda ake ta amfani da shi don kai kasan da ka kalle shi kasan amfani ake da shi, wasu ke ba su kuɗi yana irin wannan rashin ɗa'a, rashin mutunci ga iyayen shi da kakannin shi akan abin da bai taka kara ya karya ba. Kuma mu abin da yake ƙara ba mu mamaki, wannan gwamnati tana tunƙahon cewa tana da kusan kashi 99% na 'yan majalisar tarayyar Najeriya. Suna da gwamnoni 32 cikin gwamnoni 36 da muke da su. To wanda take da wannan, me yasa take cakulkuli ma jam'iyyun adawa in dai tana ganin cewa ita tana da ƙarfin da za ta iya cin zaɓe? Inda ni ne irin abin nan ne zan tashi tsaye ne in ce na ci dubu shece, to ina wani wanda ya isa ba ni ba. Amma muna mamakin yadda ake ta wannan cakulkuli, an hana jam'iyyar PDP zaman lafiya, an hana jam'iyyar ADC zaman lafiya, ana ta ƙoƙarin hatta PRP ma a hana ta zaman lafiya. Kowace jam'iyya ta taso da niyyar za ta yi wani abin da za a taka rawa a gani, ana hana su zaman lafiya. Wannan ba demokaradiyya muke so mu yi ba. Kuma shugaban ƙasa da mukarraban shi ya kamata su shiga taitayinsu su bi rayuwar nan a hankali, saboda wanda duk suka hana zaman lafiya to suna ƙoƙari ne su assasa fitina a ƙasa, musamman a lokacin da ake demokaradiyya. Kuma muna kira da kakkausan murya cewa shugaban ƙasar Najeriya da shi da mukarraban shi su yi ƙoƙari su kamanta gaskiya, su yi adalci, su bari mutane su zaɓo inda suke so. Mulki yana hannun Ubangiji ne, yana ba wanda yake so a lokacin da ya so ba tare da ya shawara da wani ko wasu ba ko wata.